Idan ya zama in an naɗa ka gwamna haka za ka aje gwamnati ka tafi gonarka in gari ya waye, akwai wanda zai zo takara ne? Sarkin Kano na Fulani na farko Abdullahi, in gari ya waye sai ce na aje Kano na ɗauki rafi. Yana da gona albasa, sai rataye yar fatanyar shi ta albasa, sarkin Kano sai tafi ya je noman albasa. Wata shekara sai sallah ta yi, ba yi da ragon yankawa. The whole mai martaba sarkin Kano Abdullahi ba shi da ragon yankawa da sallah. Aka zo filin idi ana ɗan duddubawa a ga ina ragon mai martaba yake. Da haka idan da sallah ya miƙe ya huɗu ba ya ce al'umman musulmi bana Allah bai hore mini abin da zan yanka ba, don haka kowa ya je ya yi yankan shi Allah ya karɓa. Sai hakiman Kano suka rinka turo da raguna, sai ce kowa ya zo ya ɗauki ragon shi. Ya ce ban gaya muku haka don ku kawo min ba, na faɗa muku ne don a sunna ba a yanka ragon layya sai liman ya yanka. To ni ban da shi, shine na ce ban da shi, ku je ku yanka. Ka karanta littafin Kano ta Dabo Cigari. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To duk sanda ka ce musulunci sai su ce yanzu haka za a yi, su ce eh. Ce a gaskiya saboda Allah to ba za a baku ku yi musuluncin nan ba. Saboda yana kawo musu barazana game da siyasarsu, barazana game da sarautarsu, barazana game da kuɗi da suke ɗiba, barazana game da komai. Ka duba duk wanda ya shiga gidan gwamnati ya fita so yake kawo ɗan shi ko matar shi ko wani nashi. Sayyidina Umar yana kwance cikin jini, wani bafa da ya zo ya nemi shi fadanci, yana cewa Allah ya ƙara ɗaukaka darajar karan kai daɗe, kayi mulki kayi adalci, ba wanda ya dace ya zauna kujerarka bayan ka rasu sai ɗanka Abdullahi ɗan Umar. Umar na kwance cikin jini ya ce ku ɗaga ni, ku ɗaga ni, aka ɗaga shi, ya ce Allah wadaranka, tir da abin da ka faɗi. Ya ce wannan kujerar kake fatan ɗana Abdullahi ɗan Umar ya zauna a kai? Ya ce Allah ya tsare. Ɗan da ko mace bai iya saki ba, ya saki matar shi tana haila, kake fatan ya zama khalifan musulmi? Ya ce wannan kujera in alheri ce abin da na samu ya ishe ni ni da zurriyata, idan sharri ce kuma Allah ya tsaye da shi a kaina. Ya ce amma ba wani ɗana da zai sake hawanta. Wannan fa shine tsarin musulunci. To wannan barazanar suke gani, don haka suke ganin in fa aka ce za a yi musuluncin, da talaka da mai kuɗi da mai kaza da mai kaza, kowa sai dai ƙwazon shi ya bashi. To sai su ga kuma ba za ta yiwu ba. So da haka kullum ba sa son a yi magana cewa ana son a tabbatar da musulunci. Allah ya taimaka.